Ah, ban da kuka, ban da kuka.
Jabir, lafiya zaka shigo min falo ba ko sallama?
Masu mutunci ake wa sallama, baki macuciya azzalima.
Me kake nufi da irin wannan maganganun haka? Ya zaka shigo a cikin falo na kana zagi na?
Ke! Kin fi ni sanin duk abin da ya faru. Wallahi Batula, na yi da na sanin ki. Amma kada ki damu. Yanzu zan kawo ƙarshen wannan abin a cikin zuciyata. Sai dai zama wata ishi.
Dan Allah Jabir, kai haƙuri. Me kake nufi da wannan bayanin naka?
Wannan shi nake nufi. Ki shirya barin duniya da ke da abin da kika haifa.
Tabbas idan ka aikata haka,
Duniya za ta zargi ka da zargi mafi muni a rayuwarka. Sannan kuma da tofin alatsi ne, me yasa ba za ka ji tsoron bakin duniya ba? Ba Jabir.
Ke dala nutsu. Wallahi Batula, da ina da ikon kashe ki sau 1000. Wallahi na kashe, na ƙara kashe, na kashe ki.
Ai jiya na kawo maka ne. Sai irin cin saka shi suna kasance.
Ai manaja ne ya aike ni kuma ya ce kar in dawo sai an sa hannu a takarda.
What? Ya ka zo ya na ba da.
Wannan.
Jabir. Jabir. Jabir, ka kashe ni.
Ya kashe musu. Ya kashe musu. Ya raba musu.
Ɗauki mataki a kansa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kana da hujjar da za ka ɗauki mataki a kai. Ko menene? Saboda ni burina ya riga ya cika. Sajan, mu je da shi station, ƙarasa da shi. Me ne za ku min wanda addini bai tanada a kaina ba? Na yi kisan kai, why not ba za ku kashe ni tun daga nan ba? Yanzu za ku kai ni. You are very stupid! Sajan fa!
Ina tabbatar maka da cewa wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ba za ka zubar da jinin matata da 'yata ka zauna lafiya ba. Sai inda ƙarfi na ƙarfi, sai inda ƙarfi na ƙarfi. Ka yi haƙuri. Ka rabu da shi. Za mu je station. Sani station.
Wai saboda Allah Buhari, har yanzu ba za ka tausasa zuciyarka ka je ka hannun hukuma ka ga inda halin da ɗan uwanka yake ciki ba?
Gaskiya bana buƙatar zuwa wannan gurin ko kaɗan.
Eh, na sani ba za ka iya zuwa ba saboda ba ka son ka ga irin azabar da yake sha. Amma abin da yake ƙara bani mamaki shine yanayin yadda mutum ya aikata kisan kai da hannunsa, sannan kuma ya amsa, yayi kuma yake roƙon hukuma da ta yanke masa hukunci cikin gaggawa.
Kaga, ba wani abu ne yake damun shi ba, face rashin tsoron Allah.
Gaskiya ne, Allah ya sauke. Anya ku baya shaye-shaye?
Yana cin hayyacinsa, shi dai ba shaye-shaye yake ba, kuma babu wani abu da ya same shi.
Shari'ar mu ta yau ta biyu, wato shari'a ce tsakanin Jabir Abdulkarim da kuma Buhari Abdulkarim, inda shi Buhari Abdulkarim yake zargin Jabir Abdulkarim da kashe masa mata da ya da yake.
A lauyoyi na ɓangarori guda biyu sun samu halitta?
Ai mai girma mai shari'a, sunana Barista Usman Abdullahi Tsoho, mai wakiltar wanda ya kawo ƙara. A tare da ni
Barista Sa'ad.
Mun gode ya mai shari'a.
Sai lauyan da yake kare wanda ake ƙara, shi ma ya samu halarta?
Ba shi da lauya.
To menene ƙorafin masu ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, a ranar 6 ga watan Nuwamba 2012 da misalin ƙarfe 11:30 na safe, Jabir ya shiga gidan Buhari ya kashe masa matarsa da jaririyar yarinya wacce bata san komai ba, ya mai girma mai shari'a. Ya kuma amince da aikata laifin, ya mai girma mai shari'a, ba tare da ya musanta ba. Wannan ne ya sa Buhari ya garzayo wannan kotu don ta nema masa haƙƙinsa da adalci irin nata, ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta bani dama in gabatar da shaidata ta farko. Wannan abin ya faru a gabansa shine Buhari Abdulkarim.
Kotu ta baka.
Kotu tana neman Buhari Abdulkarim ya gabata gaban kotu.
Malam Buhari, ina so ka yi wa kotu bayanin kanka da kuma alaƙarka da wanda ake zargi.
Sunana Buhari Abdulkarim. Shi kuma wanda ake zargi ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya isa, ya isa.
Ni da Jabir Muna zama zaman mutunci, ba fitina tsakanina da shi, babu wani abu na tashin hankali ko rashin jituwa a tsakaninmu.
Shin ba ka ganin yana ta'ammali da wasu ƙwayoyi na shaye-shaye ko kuma wasu mugayen abokai?
Tun tasowar Jabir, ban taɓa sanin sa a matsayin mai shaye-shaye ba. Hasali ma ya tsani mai shaye-shaye. Maganar abokai kuwa, to ba zan iya yanke hukunci ba saboda na kasance mutum mai yawan aiki. Akwai tarin aiki a kaina kamar ni. Saboda haka ba lallai ba ne in zauna kusa da shi koyaushe har in san irin mutane.
To, amma duk da haka, kotu za ta so ta ji yaya hirarku ta ƙarshe ta kasance.
Ba zan manta da maganar ƙarshe da gaya min ba.
Ina takaicin kasancewar ka dan uwana. Ban ɗauke ka a bakin komai ba face wani mutum macuci, azzalimi, mai hujjaji.
A matsayina na yayanka kake gaya min haka?
Da a ce iyakacin zagin za ta tsaya, da sai in ce ka gode wa Allah. Amma wallahi, wallahi, Buhari, sai na haifar maka da masifa da ba za ka taɓa manta da ita ba har abada.
Kai, Jabir, ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Za ka san ciwon na fara shaye-shaye, sai na aikata maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba.
Wannan ita ce magana da daga wannan ranar sai da na wajen shekara ɗaya ban ƙara shi a ido. Sai ranar da na je gidana na ta da shi kan gawar iyali.
Shin ba ka tunanin akwai wani abu na saɓani tsakaninsa da matarka da ya shiga tsakaninsu wanda zai iya fusata shi?
Ban taɓa sanin wata matsala ba.
Ya ka ji a ranka sanda ka zo kai arba da abin da ya maka?
Na kasance cikin tashin hankali matsananci. Amma sai dai gaskiya ban taɓa tunanin cewa hauka ce ta sa shi yin haka. Tun yana ƙarami ban san shi da hauka ba.
Kenan da ganganci ya yi maka.
Wannan ita ce amsarka.
Ya mai girma mai shari'a, kotu tana jin irin shaidar da Buhari yake yi wa ɗan uwansa Jabir bisa abin da ake zargi da shi. Ya mai girma mai shari'a, ina nema kotu ta bani dama in ƙara gabatar da shaidata ta biyu daga bakin jami'an tsaro daga DPO na Noman Salat.
Kotu ta baka.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana neman Ibrahim Birniwa, DPO na Noman's Land.
DPO, kotu za ta so ta ji cikakken sunanka da kuma alaƙarka da wannan kesa.
Sunana Ibrahim Birniwa. Ni ne DPO na Noman's Land da na jagoranci wannan kes.
A lokacin da kuka je gidan Buhari, kotu za ta so ta ji a wane yanayi kuka sami iyalinsa da kuma wanda ake zargi.
Buhari ya nemi jagorancin mu je gidansa. Yayin da muka je muka fara bincike, mun tarar da gawan matarsa da 'yarsa da kuma Jabir a gefe da makami a hannunsa da jini yana kuka.
Kotu za ta so ta ga wannan makamin da aka yi wannan aika-aika da shi.
Idan mai girma mai shari'a ya bani dama, zan gabatar da ita gaban kotu.
Kotu ta baka dama.
Kofur.
Yes, sir.
Wannan ita ce shaida ta zahiri. Sai kuma ikirari da kalamai marasa daɗi suke fitowa daga bakinsa, wanda ya nuna cewa shi ya aikata wannan laifi, kuma baya nadama dukkan wani hukunci da aka ba masa.
Mun gode DPO, za ka iya koma ka zauna.
Ya mai girma mai shari'a, da waɗannan tarin hujjoji na kawo dukkan ƙarshen wata hujja da zan ba wa kotu. Ya mai girma mai shari'a, a madadin mai ƙara wato Buhari Abdulkadir, muke neman kotu da adalcinta da ta nema masa haƙƙinsa a gurin Jabir, ya mai girma mai shari'a, bisa zaluncin da ya cuɗanya shi da rashin imani, ya mai girma mai shari'a. Na gode.
Kotu tana yi ma magana, ana tuhumar ka, amma baka ce komai ba, ka yi shiru. Jabiru, amma ka san cewa rashin magana ka zai iya jawo ma wani hukuncin banda hukuncin da ake tuhumar ka da shi? Ba da saba, shin ba da mahaukaci muke shari'a da shi ba?
Ya mai girma mai shari'a, yana da cikakken hankali.
A bisa rashin da'a da Jabiru ya nuna kotu, kotu ta ɗaure Jabiru sati 2 a gidan waƙafi kafin a zo a ci gaba da sauraron wannan shari'a. Bayan haka, kotu ta ba da damar aiwa Jabiru horo mai tsanani saboda rashin da'a da ya nuna, sannan a kai shi gurin jami'an lafiya domin su duba lafiyarsa.
Na ji na ku saurara ku ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ‘'yan uwana taho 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 kusan.
To, ni zan wuce.
Ah, har ka fito?
Wallahi na kusa makara ba shi yasa ta so. Maman momi.
Ni da nake so da shi da mu ne zan baka breakfast.
Kai da maman momi ban ci abinci ba saboda ina sauri, ina da baki ne kar su zo su ta jira.
Gaskiya yau ko ɗan kaɗan ne sai ka ci.
Kin ga, ki bar nan tafi, in na dawo ko ɗumi zaki mun na yadda. Eh.
To, maganar nan tamu fa.
Gaya min abin da ba zai wuce minti 1 ba.
Dama 'yan kwanakin nan ina yawan yin mafarkin Jabir. Ina mafarkin ya kulle ka da igiya ni kuma ya biyo ni da wuƙa.
Kin ga, haba momi, ke ma ki riga kin san cewa mafarki ba gaskiya ba ne. Da Allah ki daina ɗaga hankalinki akan wannan mafarki da. Ni zan wuce sai na dawo. Kin ji ko?
Gami da kamari a dama ko hauni. Rayuwa da imani idan akwai hujja a daina ban kwana.
Ni ba ruwana da shi, me ake da shi?
Allah na tuba, in ba ma akwai rabo tsakanina da ke ba, ai shi ba daidai da ni ba ne.
Ke dakata. Wannan labarin da na zo miki tabbas zai faranta miki rai. Ai ba irin wancan ba ne.
Dakata dan Allah, wallahi in ba dan ke bace, in wani ne ya zo nan sai na zazzage shi wallahi.
Yaushe ƙarni zai canja, ni nawa ƙarnin akwai hujja. Launin fari ne ko koja, na daina taku na ba sa ja. Munin hali da akwai rauni, in zuci an gina soyayya. Gaman jini soyayya tsanani, zama da juna tarayya.
Alaikum. An kammala ai, tana ƙasa.
Ranka ya daɗe, ya ina wankin motar ne sai na ga wata jarida kamar tana da nasaba da kai kuma baka san da ita.
Kotu na buƙatar lauya masu gabatar da ƙara.
Ya mai girma mai shari'a.
Kotu na buƙatar jin sakamakon binciken da gabatar.
Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da Dr. Abbas a matsayin likitan da ya yi bincike.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Dr. Abbas Al'ami, kotu za ta so ta ji ya sakamakon binciken ku ya kasance akan Jabir.
Tabbas mun yi bincike, kuma bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Duk da cewa akwai wasu jijiyoyi da ciwon bai taɓa ba waɗanda za su gusar masa da hankali.
Ok, kana nufin da raguwar hankalinsa kenan ya aikata wannan mummunar ta'asa?
Ko kaɗan, ya samu taɓin hankali ne a yayin aikata wannan ta'asa. Wannan ita ce takardar binciken likitoci.
Mun gode likita, za ka iya tafiya.
Barista ba, ka yi shiru ka ce kuma ba. Shin kana da wata hujja da za a gaya wa kotu amince da kai ko a'a ka yarda da abin da likitoci suka gabatar da bincike?
Ba ni da wasu ragowar hujjoji ya mai gida mai shari'a, sai dai ina neman kotu da ta dubi abubuwan da muka gabatar, ta yi adalci a hukuncin da za ta yanke da adalci irin nata. Na gode ya mai girma mai shari'a.
A bisa kundin tafiyar da harkokin shari'a na wannan ƙasa, kotu ta kori wannan ƙara saboda ba za ta ci gaba da sauraron shari'ar mahaukaci da mai hankali ba, saboda yin haka kuskure ne ko kuma wauta ce.
Ƙarya ne ya mai shari'a, wallahi ba yake sani ba wani hauka da yake.
Ƙarya kake, Buhari. Kai ne silar rashin lafiyan Jabir.
Bahija, kin zo ki min sharri?
Wace ce ke za ki shigo kotu kina magana ba tare da an baki izini ba?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta yafe min, na shigo ba tare da an bani izini ba ina magana.
Kotu ba za ta yafe miki ba har sai kin sanar da wace ce ke kuma da me kika zo.
Bahija, kar ki faɗi maganar da bani da haƙƙi a cikinta. Kar ki jefa rayuwata cikin matsala.
Idan ka ƙara magana, kotu za ta yanke ma hukuncin da ya fi wanda aka tanadar maka.
Ya mai girma mai shari'a, zuwa na shine sillar warware duk wani matsala da yake cikin wannan kotu. Ya mai girma mai shari'a, Buhari ya zama miji a gare ni a da, wanda muka zaman aure da ni da shi, wanda har muka sami ‘ya mace tsakanina da shi. Buhari shi ne sillar taɓin hankalin da ke tare da Jabir.
Kina sanar da abin da kike faɗa kuwa?
Duk abin da na faɗa gaskiya ne. Ko me kake nema ne?
Ina yawan kullum mota ne.
Da zaki mun adalci da kin bani, wallahi ba na son makara. Kada fa na fada a test.
Babu adalcin da ya wuce kai ka in dakatar da kai ka cika tumbinka kafin ka je makaranta.
Me yake faruwa ne?
Ka ji fa.
Kun fara faɗa ne?
Ka ji fa yaya, tun da na tashi tun da sassafe ba a dafa min abin da zan ci ba. Sai da na tashi tafiya na ce wani tsaya mun ci abinci.
Ka jawo shi kenan.
Sosai ma kuwa.
To shi yasa na gaya ma tun wuri ka kawo mana budurwarka, mun yi mun yi da kai ka kawowa.
Ni dai ban ce haka ba. Mu je ka breakfast ɗinka.
A ta kin san Allah ba zan koma ba, kawai ni ki bani kina tafiya ta.
Shi kenan, tun da ka rantse ba matsala. In ya so kowa gidan nan yau ba wanda zai yi breakfast, zan kwashi abincin don almajirai su kwasa.
Haka dai kika ce, amma ki ba kin san ai ba zai yi ba. Ta don ba zai ci abinci ba shi kenan? Sai a ce kowa ba zai ci ba?
Kanku da yake ji, ni sai an jima na tafiya ta kawai.
Je ka, abinci a gidan naka ma an ci an gama ne. Kuma ki sai tashi mun je in haɗa nawa daban. Ki shirya mana breakfast zai daidai na.
Kai da bebin naka dai duka yau sai dai ku yi haƙuri, ba abinci.
Inda so da yarda akwai hujja.
Ye? Sun haɗa min baki kenan. Shi kenan.
Shikenan mutum ba za a yi masa abin da yake so ba. Sai abin da aka dama a cikin gida.
Allah shi ƙara kai aure mana ka gani. Ka taɓa jin mai aure yana ƙorafi akan irin wannan?
A to, gaya mishi. Kullum ana so cikin balbela ya zamto fari, ba kullum yana rikiɗewa ba yana zama baƙi.
Ok, yanzu nan mata da miji kuma haɗe mai tare nan gidan sama kenan.
Ai ba wani haɗe kai ba ne, gaskiya aka gaya maka. Kai zuciya kai aure. Shikenan.
Rabu da shi, saura ƙiris mu fara cewa yara su je wurin baba na shago.
Allah ya kiyaye. Ai kowan kogi ya gare idan sarki ya fi ƙarfin zama da kishirwa. Ina fatan kun fahimce ni.
Me kake nufi kenan? Kana nufin kenan matata ma ne take yi da ni?
Ga ta nan a zaune bai ta faɗa min ba.
Kar ka samu motsa kambuna.
Kambun me kuma za ka murza?
Kambun farin jini mana, ai aure za a ƙara.
Ah kai haba, kai ma ka san cewa ai daga ni sai ita ba ƙarin wata.
Gaya mishi dai.
Ai wallahi nan gidan nan sai na yi kamfanin ƙarin ki mata a wancan extra rooms. Wallahi. Da ni kike zancen. Ban yana kishi.
Ah, ba dole ta kishi ba, ta kishin abin take so, ni ma haka nake kishi akan ta, ai ka sani.
Wani abin da kika dama in ce.
Ciyaman, takardun kamfanin sarrafa kifin nan na gwangwani na kawo maka waɗanda ke
Ai tuni na gama isar da kudirin kamfanin. Idan har akwai yiwuwar wannan harkar, to insha Allah za su ji sako.
To dama wani satin muke so fara aiki.
Ba da mu insha Allah, ba za ka samu da
Gaskiya an taɓa ba na san irin wannan wasa saboda gaskiya wannan ni ba wasa ba ne.
To wanda kai da abinka, me ya za ka damu kanka dan ta faɗa ka tunda ka san cewa hakan ba gaskiya ba ne. Eh?
Au, har da kai za ku lamu sharin ko?
Me ne shari'a ciki? Ai ni ba wani abu shari'a ba. Kar fa ka manta kai da bakinka kake buɗe baki ka ce mata shin wanda ƴan mata da ƴan mata ne ta zo ne na jiya ba kai kake faɗa da kanka.
To kuma dan na tambaye ta, ai ba wani laifi ne.
Duk zancen ma bai kai haka ba. Ni ba haka ba nake nufi. Ka zo ka ɗan zance sai yi kake yi. Dan Allah mai magana mai muhimmanci.
Kin ce haka mana, sai dai kin gama ya rufe ni a gaban shi sannan zaki wani bana haƙuri.
Ni ban yarfa ka ba. Zancen bai kai ga haka ba, ka yi haƙuri in ya maka zafi.
Kai, hawa na wuri ma ke bashi? Ya bisa, lallai. Ka yi abin da kake so, ita ke shiga ba kashi.
To ani ma yana da abin da zan faɗa a kanka kuma dole sai ka ban haƙuri wannan.
A ba wane kai, faɗa wuce.
Au, haka ka ce?
Ƙwarai.
Haka ka ce?
Eh.
Shi kenan ya yi ɗazun maganin da ka kira ni a waya muka yi da kai, gaskiya ni ba zan yarda ba, ni ba zan yi ba.
La. Ta nan ka bullo kuma? To dole in baka haƙuri. Ai ta hanyar arziki dole sai da shirin arziki. Ko kuwa?
Ashe maganar tashi kenan da gaske ne.
To an faɗa miki mu na wasa ne, wai gwari ta ba da magani an mutu?
Ah, na san ji shi kamar da gaske.
Batula kenan. Shin ke kina tunanin cewa zan iya daina yi miki yabo na zahiri da na baɗili? Eh, haka ne. Amma kin san cewa zuciyarta tana cike da shauƙin son zama da ke a matsayin abokiyar rayuwa ko? Na san da zarar mun kasance da juna, za ki gane irin kulawa ta a gare ki. Hakan zai sa ki gane cewa na damu da ke sosai, kuma na zama abokin rayuwarki. Insha Allah gobe kamar wannan lokacin muna tare da ke. Sai dai ina fatan ba za ki ɓoye farin cikin da kike yi da zuwa na. Kuma idan haka ya tabbata, zan tabbatar miki da cewar kin zama ɗaya tilo a gare ni. Kuma ko da a ce na rasa ki, ni da aure har abada.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma kamun kai lafiya.
Dala abin da ke idan ka je ka tabbatar da cewa ka kammala abin da ya kai ka. Kana kammala kuma ka dawo. Ka ji ko?
In Allah ne na zuwa zan na kammala Allah da zuwa nan ba zama zan yi ba.
To ni dai kar ka mance da saƙona, na san ka da mantuwa.
Wani sabo ko?
Turaruka na mana.
To nawa za ki bayar?
Yau kuma kai da iyalinka za a ji kanku.
Ina so ta gane cewa ni ma dan fara bani girma.
Haka ne.
Ok, ya ni zan tafi, amma ya magana?
Karka da mu, za ka ji alat.
Shikenan. Sai na dawo.
Yau kai masa ka
Anti, bye bye.
Allah
Direba yana jiran.
He inda so da yarda akwai hujja.
Batula? Batula? Au, zama ma kika kina danne dannen waya? Waye zai mana girki? Karbi, karɓi, karɓi blender nan. Maza ki je ki samu kayan miya, ki zuba ki markaɗa ki mana girki. Ke! Zo! Ba ni wayan nan. Ba ni wayan, kin gama kiya zo kiya karɓa. Ba ni na ce, ba kiya ji na? In kin gama kiya zo kiya karɓa. Sha sha sha.
Na gama, Umma.
Ya yi daidai, Allah ya ba da lada.
To, waya na ina so zan ɗan tura ma Samira wani saƙo.
Oh, sai ka ce na ƙwace miki wayar gaba ɗaya. Wayar kina nan kan gado, ki je ki ɗauka. Sai dai fa na kashe miki ita.
Umma, kin kashe? Kin kashe gida.
Ah, Batulu kenan. Allah ya kai ni ranar aurenta. In ga 'yan jikokinta da 'ya'ya da jikoki. In ga yadda wani irin kulawa za ta ba su. To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Batula, kin ji Alhaji ba zai dawo gida ba. Aiki ya mai yawa. Ki je ki rufe gida don bacci nake jin ni ma so nake in je in kwanta.
To amma Umma, waya na inda kika ce kin aje ni ban gane ba. Na je na ta dube dube na ban gane ina kika ce kin aje ba.
Na ce maki ban kaɗan matashi.
Me kuma ban kaɗan matashi?
Ƙarƙashin fulanki.
Tuntuni ki ce mu ƙarƙashin fulo na ban shawara na ji.
Ke, so. Kin san dai ni ba 'yan Maiduguri ba ce. Mahaifinki ne ɗan Maiduguri. Ni haifaffiyar Kano ce. Kin ga ko dole ne in iya Hausa. Kuma tun kina ƙarama nake koya miki Hausan nan kin kasa rikewa. Batula ki. Kirin kiɗi.
Oh. Mohar, ka ɗauka mana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Mohan. Allah ya huci zuciyar da nake da yaƙinin na ɓata mata a bisa abin da ya fi ƙarfina kuma ya fi ƙarfin hukuncina. Ka yi haƙuri Mohan, ba burina ba ne yi maka laifi tun kafin na ɗora idanuwana a kanka. Wallahi Momina ce ta amshi wayana.
Bisa wani dalili na daban. Da haka ina neman afuwarka akan haka, domin na tabbata fushi kai da ni ka kashe min waya jiya da daddare. Ka yi haƙuri, idan ka amince da uzurina, ka rubuto min adres ɗin inda ka sauka. Da yardan Allah zan zo na same ka don na sake roƙon gafaranka. Bisalam, daga Batula M. Abubakar, babbar ƙawarka.
Ina maraba da dukkanin neman gafararki. Kuma dama burin mutum da an bata masa rai, to a gane an bata masa rai. Don hakan shine daidai. Na gode, kuma za ki iya samu na a farin gidan nan na bayan bankin First Bank. Jabir A. Abdullahi.
Umma, na yi kyau?
Batula, ina za ki haka da sassafe? Kin caɓa kwalliya kamar mai shirin zuwa gidan biki.
Wallahi Sumayya ce ta yi min waya da safe ta ce result ɗin mu ya fito, shine nake so mu je mu duba da sassafe ko.
Shine kike ta wannan saurin? Sai ka ce mai shirin zuwa karɓar takardar shiga gidan aljanna?
To ai kin ga lecturers ɗin ne suka ce mu je da sassafe mu duba ya fi.
To shikenan. Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Yau dai kin fito a babbar ya asali.
Na yi kyau.
Ai, kyau.
Kuma sai na dawo.
To Allah ya kiyaye. Ya wato, kilewa.
Eh, inda so da yabe da akwai hujja.
Alhamdulillah, da duk da lafiya. Ya Kano da Anti Bahijja? Yawwa, ba ni ita, antina ta kaina. Lafiya kalau antina, wallahi ni ma na san da haka. Ah, haba anti, dan Allah tuba nake. Gaskiya ni a bar ni nema da kaina. Amin antina ta kaina, na gode. Hello? Ina ina? Kin gane su ne? Ok, to ina zuwa minti ɗaya.
Eh, inda so da yabe da akwai hujja.
Ok, ina zuwa. Gashi nan hango ki daga sama, bari sauko. Zuwa ki ruwa? Zuba miki?
Godiya nake.
To hajiya kamshi. Sannu da zuwa. Ya su mama?
Suna da lafiya. Mata ne lafiya.
Masha Allah.
Kafin in fara cewa komai, zan so in nemi gafaranka akan abin da ya faru jiya da daddare.
Ba sai kin nemi gafara ta ba. Domin irin tarbar da ne miki ya ci a ce kin fahimci na yafe miki laifin da kike zaton kin yi.
Duk da haka, kai aka yi ma laifi.
Ya zama dole in nemi gafaranka.
Idan da wanda ya cancanci a nemi gafararsa to ke ce, domin ni ban cancanci ki nemi gafara na gare ni ba.
Na gode, Mohad. Na yi matuƙar mamakin ganin ka a garinmu yau a zahiri. Allah ka cika alƙawari.
Na yi alƙawarin zan cika duk wani alƙawari da na ɗaukar miki domin na tabbatar da muhimmanci ki a cikin zuciyata.
Haka ne. Idan ba za ka damu ba, akwai wasu tambayoyi da nake so na yi maka.
A shirye nake da ki min kowace irin tambaya. Bismillah.
Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho taho domin ki san akwai hujja. Rayuwa idan hujja tana da rauni a daina tsintseni.
To na gode. Tambayar farko ita ce, ya mutum yake ji idan ya hangi hasken wata a lokacin da ta hasko?
Yakan ji nishaɗi a cikin ransa da son kasancewa a cikin wannan yanayin kasancewa ta har abada.
To idan mutum ya kasance ya samu wani saƙo mai muhimmanci a cikin rayuwarsa, wani irin farin ciki ke tsintar kansa da shi?
Farin ciki ne mutum yake ji a ransa wanda ba shi da misalin kwatancewa.
Wani dare ne mafi soyuwa ga kowane ɗan adam?
Daren farko na auren fari da ɗan adam ya yi.
Idan ka hangi abinka a hannun sarki mai adalci, wani irin mataki za ka ɗauka?
Na san zai iya bani saboda ƙarfin adalcin shi.
Alhamdulillah, na samu abin da nake buƙatar ji daga gare ka.
Yau da muka yi waɗannan kalaman naki.
Ina sauraron ka.
Tambaya ta ta farko shine wani irin daɗi kika ji a cikin ranki yayin da kika fara gani na a karan farko?
Kana bi na bashin wannan tambayar. Mu je na gaba.
Shikenan. Wani irin ƙamshi kika shaka a jikina?
Kaman ƙamshin ƙasa yayin da ruwan sama ta farko ta dake ta.
Idan hakan ta kasance, wani irin nishaɗi kike tunanin zan ji a cikin zuciyata?
Kaman sarki ne a cikin kayan almajirai.
Na tabbata abin da ke cikin ranki shine a cikin raina. Don haka na sadaukar da rayuwata don inganta rayuwarki. Batula, ina son ki tun da na fara ganin hotunanki a Facebook. Kin shiru? Ko ba haka karatun yake ba?
Na ji na ku saurara kun ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ‘yan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja. Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho, taho domin ki san akwai.
Eh, ina jin ka yaya. Kawai ba haka za a yi ba yaya. Ka ɗauki takardun nan ka je airport ka yanki tiket da kanka kawai ka zo ka kawo mana su. Saboda in ba haka ba wallahi za mu yi asara a kamfanin nan dan na ga an gayyaci kamfanin ne ka da yawa a gurin nan. Sannan zuwa yaya. Ya ka bar wanti Benjam?
Tsawon lafiyar ta lau, amma fa da ƙyar ta ban mutum.
Ai na san adana wayan sashi zanin mahaukaciya.
Ka je kamfanin nan kuwa?
Eh, tun da je sau ɗaya dai ban sake zuwa ba. Amma tun da ka zo da kanka sai ka shirya gobe idan Allah ya kai maka jin dama ni akwai inda nake so in je.
To, akwai inda za ka? Ma'ana da zuwa haka yi aboki na a cikin garin.
Babban aboki ma kuwa. Shi ne abokin da zai tallafi rayuwata har ƙarshen rayuwata.
To, kai, cewa za ka yi soyayya ka ba.
To ya zan yi?
Na yi haka ne domin na fita daga tsokanar da kuke min kai
Wato kana tunanin cewa kai haka za mu daina shi kenan kai mu gani.
A shi dama jaki ai sai dai a yi masa goron gudu ba dai a yi masa goron ɗaukar kaya.
Shi ma kuma doki sai dai a mai gurin ɗaukar kaya amma ba na gudu ba.
Haka ne.
Ka san abin zai faru? Za ka ɗauke da kai gurin ta. In duba in ƙare mata kallo idan ta yi in ba ta fasma idan kuma ba ta yi ba F9.
Shikenan za mu ji za ka ganta kuma wallahi na tabbata ba za ka ce ba ta yi ba dan tafi wannan tsohon mata ta ido.
Kana za ta duk duniya nan akwai mata da aka haɗa da wannan tawa.
Shikenan za mu ji za ka ganta ai kuma na san har kyauta sai ka mun wannan.
Kaga kai fa kawai kayi zurfi ne kayi nisa shi ne kake ta zuba.
Shikenan ai za mu ji za ka ganta ai. Shikenan. Ita ce ko?
Salamu alaikum, sannan ku da zuwa.
Yau san da zuwa. Na san ba sai na miki wani dogon jawabi. Da kin kalle wannan nake san cewa dan uwana ne yayana ne. Ko?
Ƙwarai kuwa, gashi kama ya nuna, sai dai shi baya tara su ma kaman ka.
Haba. In tara gashi sai ka ce wani mutumin da ko kuma ɗan rawa?
Haka ne. To mu shiga daga ciki, sannun ku.
Ah, dama ina hanya ne wallahi. Na ce da ya kamata mu tsaya ya gabatar da ni gurin ki mu gaisa. Yanzu ma na ganin zan yi sallama da kuɗi zan wuce.
Okay.
Idan ka kammala ka same ni ya kamata zan samu mutanen office.
To shikenan ya kamata.
Sai
A dawo lafiya sai an jima.
Sai na zo.
Ka ga yayanka ba ruwan shi. Ba shi da surutu kamar yadda kake faɗa. Shiru shiru da shi.
Kai, wallahi ni ma yau na yi mamaki. Amma dai yayana wallahi masifaffen surutu gare shi.
To amma me yasa ya min haka? Daga zuwa sai tafiya? Sai ka ce an yi masa wani abu?
A'a Batula, wallahi wallahi ba haka ba ne. Akwai abin da ya kashi garin nan. To shine abin yake a cikin ransa in ba ya je a wata hankalinsa ba zai kwanta ba. Kuma daman ai ba kowane mutum ba ne in ya zo bakunta yake sakin baki ya ta surutu. Kin gane ai.
Gaskiya.
Sa Alhaji Jabiru. Iyayen soyayya sai za ka baro ka?
Wallahi ka dai gani. Dan yanzu ma da kyar na nema kuwa ta taimaka ta rabu da ni dan sai da ne mata ƙarya. Na ce mata wasu takardu zan karɓo maka a wajen wani kada ya tashi.
Gaskiya kana jin daɗi. Yawwa dama akwai magana da nake so mu yi da kai tun da zaman gidan ka nake.
To ai ga na zo sai me ko?
Mai gida ne da zai kira ni a waya yake gaya min cewa magana admission ɗin naka an samu. Har ma tura a yi visa taka. Da kai da yansa za ku tafi kamar ran Talatan Allah kai.
Haka amma ya na ji daɗi wallahi na gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma bar zumunci. To amma ya za a yi da maganar Batula?
Ah, magana Batula ai haƙuri za ka yi ka aji saboda ka san ba za ka haɗa hannun hagu da dama ba lokaci ɗaya. Ko ba haka ba?
Eh haka ne. Allah zan jarrabe mata bayani na san ma za ta haƙura Allah ya haɗin nan.
Ba da amma ko matsala zai yi wa iyaye tambaya.
Baka yi soya su ɗan abinci ba ne? Za ka bari wake.
Ai kuwa yi musu magana.
To shi kenan bari
Kuma na bacci kamar shi kenan.
Amma haka ya kai sai ka ƙoshi da kwanta. Kada ta bai ta ce ni ya za a yi na mijinta ba shi abinci ba. Me ma kake so? Idan na bayan taɓa yin girki? Ki haƙuri zan yi tafiyan nan ne ba don komai ba sai don kanmu. A duk lokacin da na dawo za mu zama da ke ne har abada.
Yanzu Jabir akan karatu za ka rabu da ni? Za ka tafi ka bar ni a cikin ƙuncin da ban san yankewarsa ba. Ka yi min adalci kenan? Ba ni da abin da nake burin kasancewa da shi da ya wuce ka. Kai ne farin gadon da yake haske. Kai ne nake son kasancewa tare da shi. Yanzu ka tafi ka bar ni ka min adalci kenan? Ya kake so zuciya ta ta ji? Kana so in kasance cikin makantar da babu magani ne? Ko ko in yawaita zubar da hawaye?
Kada ki fatan yin makantar zuciya, domin ba shi da wani alfanu a zuciyar ya mace kamar ki.
Ina son san da ke cewa zan ƙara aure.
Aure kawai?
Eh.
Akwai laifin da na maka da ba za ka iya yafe mini ba ne?
Ko kaɗan, kawai kamawa ta yi zan yi aure.
Shikenan, Allah sa albarka. Ina amaryar take?
Batula ce, tana Maiduguri.
Batula ba. To ai Batula ɗaya na sani wanda Jabir zai aura.
Ita fa.
Lallai idan kai haka ka cika butulmaci amana wanda bai san muhimmancin amana ba. Ka mance kai ya ba wa amana kuma za ka ci amana? To idan ko haka ka ce za ka yi, zamana da kai yana fuskantar barazana, ba zan iya rayuwa da kai ba haka.
To yake so ni iyayenta su matsalan ba kan za su aure da ita, ni kuma sai ka ce akan shi ya rasa ko ni in rasa, wanda ce ɗaya daga cikin ya rasa wannan. Kuma ni ko da wani ƙorafi zai yi ko ba zai ji daɗi ba, dole ya haƙura saboda ni zuciyata tana so.
Tun daga wannan lokacin shi ne ya samu damar neman aurenta, wanda ni kuma ba zan iya cin amanar Jabir ba, shi ne sanadiyar rabuwana da shi.
Ƙarya take wallahi. Kar ku yarda abin ƙarya ne.
Ya mai girma mai shari'a, ni ma shaida ne, in dai har kotu za ta bani dama, ni ma zan bayyana abin da na sani.
Sani, da kai za a haɗa baki a yi min shaidi?
Mun kasance abokai tsakanina da Jabir, kuma abokan shawara ne tsakanina da shi. Kasancewar haka, Buhari ya ƙudiri niyyar auren Batula.
To Sani, wato na kira ka ne akan wata buƙata ta da nake da ita. Ka san Batula 'yar Maiduguri?
Eh, na san Batula, ai budurwa abokina ce.
Yawwa. Wato na kira ka ne saboda ina da wata buƙata da nake so ka aiwatar min akan.
Wannan wace irin buƙata kake nema daga gare ni?
Ina so ka je ka same ta ne, ka tsara ta. Ka nuna mata cewa ta amince da ni in aure ta.
Subhanallah. Yayi Buhari, wannan wace irin magana ce? Baka tsoron ɗimbin zunuban da zaka ɗiba kuwa?
Babu wannan magana. Ai ceto rayuwarta za a yi. Saboda iyayenta sun matsa lamba akan lalle lalle sai ta yi aure. Kuma kaga shi Jabir baya. Yanzu a maimakon a ce za a yi mata auren dole domin na ji mahaifin yana ambatan haka. Ai gwanda ne aure ta ko kuwa?
Gaskiya ba zan iya.
Kaga. Buɗe kunnen ka ji harka. Idan ka je kai min wannan aikin, ina tabbatar maka da cewa ni kuma zan baka kuɗaɗe masu kauri yadda za ka sha shagalinka.
Ni kuɗi ba a gabana suke ba, domin ko ba zan yi abin da zan zo in shiga ciki ba.
Kaga. Yaya alheri zai bi ka cikin ɗaki amma kuma ka riga ture shi, haka ake yi?
Wannan alkhairin ƙona ne zai yi.
To ba a riga gaggawa yanke hukunci, ka zauna kai nazari tukun.
Ya yi amfani da kuɗi don ya bi duk wata hanya da zai yi don ya samu auren Batula, har sanda iyayenta suka yarda da aurensu.
Malam Buhari, abin da suka faɗa haka ne, gaskiya ne, ko kana da ja a kai, ko kuma lauyan yana da wata hujja da zai kare ka bisa zargi?
Babu, ya mai girma mai shari'a.
Alhamdulillah, wannan ita ce muka kawo ƙarshen shari'ar da ake tsakanin Buhari da ƙaninsa Jabir a bisa zarginsa da ake na kashe matarsa da kuma yarsa. Kotu ta yanke hukunci kamar haka. Ta wanke Jabir daga zargin da ake masa, kuma ta ba da umarni da jami'an lafiya da su ci gaba da kula da shi. Haka zalika, kotu ta yanke wa Buhari hukuncin wata 8 a gidan yari da aiki mai tsanani saboda cutar da ɗan uwansa da ya yi, a sanadiyar haka ya rasa hankalinsa.
Wannan hukunci kuma babu tara.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja.
Na baka duka kulawa sosai iya iyawata, sai gashi wannan ya zo.
Lalakar ki furta wannan zancen jarumata, sallama nai kika amsa min. Ku je ku bi zaman ku amana ku riƙewa, abin da zan faɗa an ci amana da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Mai nema bai rasa ba, ni ma zan tafi nema, kila in dacewa.
Lalakar ka ga laifina, na baka amana, ka kasa rikewa.
Wayyo kanina, mai nema bai rasawa, ba na cutarwa.
Ka tafi ka bar ni ka manta me za ka ce min, ashe komai na yi yau ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja?
Nema nake ta yi ina ne za na je, ko ina na je ba mai kula da ni.
Da akwai sarƙaƙiya a lamarin nan kiji, komai za na ce ki yarda da ni. Kasa salama a ranka ɗan uwa, idan zaka tambaye ni yau ina da hujja. An cuce ni, an nisa da ni, an raba ni da wacce nake so a rayuwa. Akasi aka samu, kar ka yi fushi da ni, ba wai na yi ba ne domin ɓata rayuwa.
Haba, haba ɗan uwa me za ka ce min, komai ma idan na yo yau ina da hujja.
Tsawon giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja. Ranar farin ciki ranar kuka, rana ta ƙarshe miyo ban kwana. Yaya za miyo sai dai miyi kuka, ba ni mantawa da wannan rana. Ku bar faɗa ku bar yin kuka kar in taya ku, ku zo mu je mu zauna ku ji zance da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja.
Ce na yi maka laifi ina da hujja.
Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? So mu je mu zauna ashe kina da hujja.
Inda so da yarda akwai hujja,